Big Ladies kashi na 14.
Sai da ta gama shafa mishi jikin shi tsaf kannan ta dawo gun ɗin shi kamar yadda malamin ta ya faɗa mata. Ta ɗebo maganin a hannunta ta fara shafa mishi. Ita kanta ta ji tsoron matuƙa jin yadda abarshi ta yi bala'in zafi tana numfashi a hannunta. Cikin dauriya ta ci gaba da shafa masa sai da abin ya shiga ko'ina a cikinta kannan ta daina yi. Sai da abin ya shiga ko'ina a cikinta tun tana yi don magani har ta koma tana yi cikin shauƙi da sha'awan abin. Ta jima sosai tana yi har sai da Janar Ashfaq ya fara motsa kamar almara. Cikin mamaki take kallon yadda gaɓoɓin jikin shi ke motsa kamun duka illahirin jikin shi ya ɗauki mazari. Miƙewa ta yi tsaye a tsorace har za ta fita sai ta tuna da abin da malamin ta ya ce idan ta ga yana haka ga abin da za ta karanta mishi. Cikin sauri ta koma ta ci gaba da karatun sai da ya daina yin wannan mazarin, numfashin shi ya dawo ya koma kamar mai bacci. Bedsheet ta ɗauko ta rufe shi kannan ta dawo falo ta zauna. Ashfat kuwa wanka ta yi, bayan ta fito ne ta shafa mai, kaya ta zo za ta saka, ko da ta duba bata ga kaya a ɗakin ba. Wayarta ta ɗauka ta kira Yasira ta ce ya kawo mata kayanta da ke mota. To kawai ya ce kannan ta kashe wayar. Kayan da ta cire ta mayar sannan ta fito falo gun Zila. Tana shiga ta ganta tana zaune sanye da doguwar riga atamfa, ta yi matuƙar yi mata kyau kamar Balarabiya. Cikin shigar wasa ta ce, "Wow bestie, kin ƙara kyau wallahi. Me yayana yake baki kai fresh haka?" Harara Zila ta balla mata cikin wasa ta ce, "Kin fara halinki ko bestie?" "No, ba wani halina, gaskiya na faɗa miki, kin yi kyau. Ko da yake daman can ke ɗin kyakkyawan mace ce." Kyawun banza wanda ba zai amfani mata komi ba, suka jiyo muryan Ammi. Cikin mamaki duk suka jiyo suna kallon ta har da Sirat da ya shigo wa Ashmat da kayanta da kuma ya Sharif da ke biye da shi. Ita ko Ammi cikin gaskata abin da take faɗi ta ce, "Wallahi kyawun ki ba zai taɓa amfanar ki ba. Yarinya, tun da kika shigo gona ta ba dai duk taƙamar ki kyanki ba a gun Ashfaq, to a yi magani idan tusa za ta hura wuta. Ki gama kinibibin naki da iya ke da wannan munafukar, wallahi ba abin da za ku iya yi domin Ashfaq sai ya ta kallon ki daga kwance a matsayin gawa, amma shi da mace sai dai a lahira idan ana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike nufi Ammi? Wannan wace irin magana ce haka? Yayana ne kike wa wannan mummunar fatan? Na shiga uku ne Ashmat. Dan Allah me yake shirin faruwa ne? Ina big brother ne wai? Waye zai mai da shi kamar gawa?" Ta faɗi cikin tashin hankali, duk idanuwanta sun ciko tab da ƙwalla. Da Allah raba mu da wannan shirman naki, domin kuwa aikin gama ya riga ya gama, ba wai zancen wa zai mai da shi ba ne, an riga ma an yi kuma waɗanda suka fi ku ƙarfi ba. Shi ɗin banza yayan naki sun fi ƙarfin shi banza dangin ibilisai. Tas tas haka Lawisa ta ji saukan marurruka babu ƙauƙauta ita da aka mara. Duk wanda ke gurin sai da ya sha jinin jikin shi, musamman Ashma da ba ta son tashin hankali. Haka ma ya Sharif, amma sun san wace ce Zilat ɗin idan aka tsokano ta. Shi kwa Suraj mutuwar tsaye shi da Khalil da ya shigo a daidai lokacin da take sauke maruka. Cikin tafasar zuciya Muzilat ta shiga nuna Lawisa yatsa da faɗin, "Ki shiga hankalinki, ki san ko waye a gabanki da wa kike. Wallahi na fi ƙarfin duk wata ƙaramin mara kunya irin ki. Ki bar ganin jiya kin shiga rayuwata na share ki. Zan iya haƙura da komi akan komi idan ni kika yi wa, amma wallahi kar ki kuskura ki taɓa min bestie na, balle kuma mijina. Na rantse da Allah in kika ƙara gangancin shiga shirgi na a gidan nan sai na raba ƙafafuwanki da gangar jikinki, banza ballagaza kai. Kuma ba abin da za a yi wallahi. Ki karya ta ki karya banza," cewar Sura cikin jin daɗin abin da ya faru. Harara Khalil ya watsa masa, haka yasa ya kame bakin shi ba shiri. Lawisat kuwa tunda ta ji saukan marukan da suka yi sanadiyyar ɗaukewar jinta daga ganinta bata ƙara koda ƙwaƙƙwaran motsi ba. Ammu ce ta taso cikin hayagaga ta nufo Muzilat. Cikin sauri Muzilat ɗin ta ce, "Dakata malama, ke ma ai ba wai na ƙare da ke ba ne balle ki yi tunanin ɗaukar mataki. Ki sani girman shekarunki ke sa ina raga miki. Amma na fahimci baki san mutunci ba. Daga shigowa ta gidan nan na fahimci ko ke wace ce. To bara ki ji in gaya miki da kyau da kike maganan, tabbas ni ɗin kyakkyawa ce ko ba a faɗi ba na sani, kuma na gode ma Allah da ni'imar da ya min, kuma tabbas kyawuna ba zai taɓa zama na banza ba. Kyawu ne da zai amfane ni kamar yadda zai amfani kowace cikakkiyar ƴa mace. Kuma ki rubuta ki ajiye, wannan da kike faɗa shi ɗin kamar macece ne sai dai kallo, shi zai mori kyawuna, moruwa irin wanda baki taɓa samun irin ta ba a rayuwarki.
Kuma na rantse miki da wanda ke busan numfashi, in yau Allah ya ba wa mijina lafiya, sai kin shaida haka da bakinki zaki faɗa wa kowa, ko da baki faɗi inda zan ji ba. Zuwa wani ɗan lokaci sai dai ya gaya miki da bakin shi, ba wai ki riƙa yi mishi kallon gawa ba. Ke ce gawa a tsaye baki sani ba, jahila da ƙiƙiya mushrika wadda bata iya bambance Allah ko bawansa ba. Kamun Muzla ta rufe baki, Ammi ta yi kukan kura ta yi cikinta za ta ɗauke ta. Cikin sauri ya Sharif ya riƙe ta ya cewa Khalil, "Please ƙannena, saka min Muzilat a ɗaki domin za a yi ɓanna, na san wace ce Zilat." Kamun Khalil ya taso sai suka ji an ce, "Ka bar ta ta taɓa min mata. Khalil, ku sake ta, in ta isa ta zo ta taɓa ta." An gani? Dukansu suka jiyo idanunsu suka zaro suka haɗa baki gurin faɗin, "Big bro." Cikin kaɗuwa da tashin hankali Amma ta jiyo tana kallon Janar Ashfaq da ke tsaye riƙe da ƙugun shi, kyakkyawar fuskar shi ta yi fayo amma fa a murtuke take, gashi tsaye da ƙafafuwan shi kamar yadda boka ɗan tsita ya ce mata. To kenan me haka ke nufi? Ko dai an kuskure ne gurin aiki? Na shiga uku. Da gudun gaske Ashmat ta yi wurin shi tare da riƙe mai hannuwa kamar idan ta shiga jikin shi faɗuwa zai. "Big brother," ta faɗi a raunace. Idonta na zubar da hawaye, hannu ya saka yana goge mata hawayen tare da girgiza mata kanshi. Muzilat ko kallon inda Janar Ashfaq yake bata yi ba, zuciya ta riga da ta ɓaro, ba abin da take so kamar ta ganta gaban Ammi tana jibgarta, har wani ƙanƙancewa idon take, jikinta kuwa ba inda bai rawa. Ganin yadda take ya sa ya Sharif ya dubi Ammi yana faɗin, "Ki fita daga nan falon please, komi na iya faruwa." Jin haka ya sa duk suka juyo suna kallon su. Cikin sauri Ashma ta ce, "Ammi, ki bar nan, wallahi za ki jibgu a banza." Kamun su yi wani yunƙuri suka ga Zilat ta yi wata irin sufa wanda suka yi a tare ita da Ashfaq, tana riƙo wuyan rigar Ammi, shi kuma yana damƙo ta tare da ɗaukan ta cak ya nufi bedroom ɗin Imran da ita. Ita Ammi kuwa cikin sauri ta nufi bedroom ɗinta kamar za ta kurma ihu. Lawizar da ta sha maruka ta bi bayanta. Murmushi Khalil da Suraj suka yi suna nufar bedroom ɗin Khalil ɗin. Ashmat kuwa ya Sharif ya riƙo hannunta suka fice daga part ɗin.
Abuja, su Risha na sauka suka exchange number da Hajiya Jamila domin ita Lagos za ta wuce, tare da alƙawarin za su haɗu kamin su koma Japan. Abba da kanshi ya zo ya ɗauki Risha, sai dai hankalin shi ya yi bala'in tashi ganin irin shigar da ke jikinsu ita da ƙawayenta. Bai ce musu komai ba, ya ɗauke su zuwa gida. Japan, Dr. Sadiq ne zaune a room ɗin da matar da Ashfaq ya bar mishi a nan take zaune, suke fira shi da ita cikin kwanciyar hankali domin yanzu alhamdulillahi ta samu lafiya ta warke. Sumul kamar ba ita ba, kyakkyawar dattijuwa wacce ba za ta wuce shekara 45 ba, fara ce sol tamkar Balarabiya. Kallon Dr. Sadiq ta ce, "Yaro na, har yanzu bawan Allah da ya kawo nan bai dawo ba ne?" Murmushi Dr. Sadiq ya ce, "Eh, bai dawo ba, amma mama zai dawo very soon saboda a nan yake aiki, na san insha Allahu zai dawo, akwai abin da ya riƙe shi ne." "To shi kenan, Allah ya kawo shi lafiya." "Amin ya Allah, yanzu ki tashi mu je na mai da ke gida tun da kin ji sauƙi." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe suka fita daga hospital ɗin. A wani katafaren gida ya kai ta ya ajiye ta tare da masu aiki kala-kala, ya yi mata sallama ya tafi bayan ya tabbatar da bata buƙatar komai.
Lagos, yana shiga da ita bedroom ɗin ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta a gefenta tare da sanya ta a jikin shi kamar zai maida ta ciki. Yana jin yadda take sauke numfashi a wahalshe. Shaidar a zuciya take, bai ce mata komai ba, ya rinƙa shafa lallausan gashin kanta yana hura mata iskan bakin shi a kunne. Sun jima a haka kafin bacci ya ɗauke ta. Tashi ya zauna yana kallon ta yadda take numfashi da manyan breast ɗinta suna tasowa suna komawa. Gashi yayin da ta yi kwanciya ƙugunta ya ƙara buɗewa sosai kamar yana zagin shi, idon shi ya rufe da ƙarfi yana sauke numfashi. Wani irin abu ne yake ji yana masa yawo tun daga tsakiyar kansa har yatsansa. Ba don baya jin ƙarfin jikinsa ba to da babu abin da zai hana shi tumurmushe yarinyar nan.
A take jikin shi ya fara mazari, wata muguwar sha'awa ta taso masa, daman gashi ga yanda yake. Miƙewa ya cikin ƙarfin hali ya tashi ya shiga bathroom ya yi wanka ya yi brush, yana fitowa komai bai shafa ba. Ya kira Khalil a waya, yana ɗauka ya ce ya samo masa wani abu ya ci, ya kuma ɗauko masa turarukan shi. "Okay" kawai Khalil ya ce kannan suka yanke wayar. Cikin ƙanƙanin lokaci Khalil ya kawo masa duk abin da ya buƙata. Karɓa ya fesa turarukan ya fito ya zauna a falo ya ɗan ci abinci kaɗan. Bayan ya gama ci ya zauna yana jin yadda mazantakar shi ke juya mishi, sam ya ƙi samun kwanciyar hankali, gaba ɗaya jikin shi a hargitse yake.
Baya jin komi, baya ganin komi sai kyakkyawar surarta. Ya jima a wurin yana mai da numfashi da ƙyar. Miƙewa ya koma cikin bedroom ɗin. Yana shiga, ita kuma tana fitowa daga wanka ɗaure da towel iya ƙugunta. Tsayawa kawai yana kallon ta, ita ko bata ma san da shi ba. Haka yasa ta fara shafa mayukanta masu sanyin ƙamshi hankali kwance. Bayan ta gama, ta ɗauko turare ta fesa tare da humranta. Wurin kayanta ta nufa tare da ɗauko kayan da za ta saka. Pant da bra ta fara ɗaukowa tana sakin towel ɗin jikinta ya faɗi ƙasa, domin wannan ita ce ɗabi'ar Zilat duk lokacin da za ta saka kaya. Haka ya sa take da bedroom ɗinta ita kaɗai. A take kayan alatu suka bayyana, idon shi ne suka sauka akan manyan breast ɗinta a tsaye. Ƙyam sai sheƙi suke, nipples ɗinsu kuwa sun yi tsini, ga su jajir da su. Wasu miyagun miyau ya haɗiye a wahalce yana jan numfashin da tun da uwarshi ta kawo shi duniya bai taɓa ganin mace haka a gaban shi ba sai yau. Idon shi ya maida kan hips ɗinta, inda nan ɗin ma ɗimɗim da ɗuwawukanta masu tudu da faɗi suka ƙara bajewa, sai girgiza suke duk inda ta juya su. Abin kamar da gangan take motsa su. Hasbunallahu. Ai suman tsaye Janar Ashfaq yayi, wanda ya saka shi ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Da ƙyar ya samu ya fisgo numfashin ya dawo, bai san lokacin da ya zo gabanta ba tare da fisgo ta jikin shi a gigice, domin shi kanshi ganin kanshi kawai a gabanta. A tsorace ta juyo firgigit domin bata san da shi ba, ta dai san ya warke amma sam bata yi tunanin haka a gurin shi yanzu ba. Ido ta zaro cikin rawar murya ta ce, "Ya Ash, menene?" Bai bari ta ƙarasa ba ya saurin haɗa bakin shi da nata guri ɗaya tare da yi wa harshen ta kamun buhun goro. Ido Zilat ta zaro tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, ba hali. Cikin zafi-zafi yake kissing ɗinta a haukace domin gaba ɗaya ya ɗimauce. Hannu ya sa duka biyu ya tallabo mazaunanta domin sun yi bala'in tafiya da shi. Wata irin matsa ya musu kamar mayunwacin zaki. Cikin fitar hayyaci ya cire bakin shi daga kan ya mayar kan wuyanta yana kissing ɗin duk inda ya ci karo da shi tare da lasar fatan wuyan. Haka ya sa Zilat sakar mishi jiki domin ta fara jin daɗin abin da yake mata. Cikin sauri yake komi domin hajiyar shi sai hajijiya take ta cikin wando kamar za ta fasa wandon ta fito. Ƙasa yayi da bakin shi yana kissing ɗin duk inda ya ci karo da shi a jikinta. Yana kuma tafiya da ita a haka har suka jingina a gado, zubewa suka yi akan bed ɗin. Haka ya sa Zilat yi wata irin miƙa tana faɗin, "Osh, ya Ash, stop it please." Wannan sautin da Zilat ta fitar wani irin abu ne ya saka wa Ashfaq ji yayi tun daga yatsarsa har ƙwaƙwalwarsa. Cikin fitinar da ke cin shi ya ɗago a gigice ya dube ta. Idon shi suka sauka akan manyan breast ɗinta da ke tsaye suna tsole masa ido. Cikin fitar hayyaci ya sauke hannuwansa a kansa, haka yasa sai da suka ja numfashi da ƙarfin gaske.